Kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku a cikin talabishin na Sunna TV. Ni wanda nake kawo muku wannan shiri a kowanne sati, Bilkisu Abubakar Sambo, tare da malama ta kuma uwar ɗaki na, wato Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah, masu kallo, yau za mu ɗauko ɗaya daga cikin tambayan da kuka aiko mana wanda ake tambaya, malama. Tambayan dai kaman tambaya ne akan kyauta. Ta ce kaman uba ne da yake da yara da yawa, maybe kowanne da ɗakinsu. Sai ya fi kyautatawa ɗaya ɗakin. Maybe yana kyauta kenan, maybe ya ba wa ɗaya ɗakin bai bayar wa ɗaya ɗakin ba. So malama, yaya wannan al'amarin yake kuma me zaki ce a kai?
Yana ba da kyauta kamar ya yi kyautan wani abu kenan.
Eh, ina ga kyautan bai ba wani, yes, eh, kuma duk yaransa.
Kamar ya ba wa yaran wani ɗaki duka yaran Yana da mata biyu, uku ko huɗu.
Eh, haka, eh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaibi wa sharafa lima yurid, da ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, wato Sunna TV daga gidan kowa. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa hakan, amin summa amin.
Amin ya Allah.
Tambaya ya zo kamar haka akan ina gani kamar mutum yana da mata biyu ko uku ko huɗu, yana da kuma 'ya'ya ko wani ɗaki, to idan zai kyauta sai ya ɗauki kyautan sai ya ba mu wasu yara.
Maybe fifiko.
Ya biya fifiko, ya ba da kyautan yara. To a musulunci dai ya kamata mu san cewa mu musulmai ne, kamar yadda nake faɗa ko da yaushe. Allah subhanahu wataala bai halicce mu don komai ba, ya halicce mu domin mu bautata masa. Sannan ya turo fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya karanta da mu komai da komai kafin ya bar doron ƙasa. Na a cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, kar a mu yana cewa ayi adalci akan yaya. Yana magana dai da magidanta, ayi adalci akan yaya. Na adalci akan 'ya'yan nan kuma sai mu ɗauko kamar da kika tambaya kamar akan kyauta.
Kyauta.
Kyauta tabbas ana kyauta, amma dai idan uba zai yi kyauta, abin da ya dace shine wa duka 'ya'yansa kyauta. Duka 'ya'yansa kyauta.
Lokaci ɗaya.
Misali, idan Allah ya hore masa yana da gidaje, yana so ya kyauta, to duka 'ya'yansa zai yi wa kyautan gidajen, ba wai zai ɗebi wasu ba su Sa'annan kin san a musulunci a gida za a iya sanya gasa.
ya bayar ba.
Kyauta daban, gasa daban. Ya kamata mu san wannan, kyauta daban, gasa daban. Gasa da nake nufi shine misali kamar kana da yara, shikenan sai ka sanya ka ce duk wanda ya first position ko ya fito da first class zan siya masa kaza, to wannan gasa ce, ba kyauta ba ce.
Ya halatta.
Ya halatta. Gasa ce wannan, competition ne wannan a gida, kuma halal ne. Competition ne, ba wai kyauta ba ne wannan. A babi na kyauta yana kason kyauta yana ci ne kamar yadda gado yake ci, yadda gadon ka yake haka kyautan ka yake a gida, a magidanci kenan. Abin nufi inda gadon ka yake yanzu, misali idan aka haifa mace, kin san a ka'ida yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta shi na ka'ida shine za a yanka wa mace dabba ɗaya ne, namiji kuma haife shi dabba biyu, kamar yadda kasansa yake na gado. Kin gane?
Haka ake musu kyauta.
Kason mace biyu shine na ɗa namiji guda ɗaya. Kamar to haka ake musu. In ma kyauta zai yi a gida, misali yana da 'ya'ya mata, yana da 'ya'ya maza, the same haka zai raba musu kyautan. Haka ne. Amma ya kamata mu san wani abu. So tarin yawa kin ga mata muna da matsaloli da dama, wata ba ta gane ba. Shi yasa kullu yaumin ilimi yana da daɗi mu buɗa duk abin da kika ga aka ce miki ana nan ne a zamantakewa ko a rayuwa, tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi. To ka nema ilimin abin kafin ka yanke hukunci a kai. Now a cikin gida, idan magidanci yana cikin gida, misali akwai waɗanda suke da buƙatan wani abu more than wani ɗaki. Misali idan kamar yanzu an haifi jaririn yaro, za a sa mishi pampers kullum, za a sai pampers a sa mishi. Wanda baya fitsarin kwance, baya wayo, shi ma za a riƙa siya masa pampers kullum kullum ne.
Ba zai yi ba.
Zai yiwu? Idan yanzu mutum yana da ɗa da yake maybe heart problem, ko mutum yana da heart problem ko sikila, za a ɗauki ɗan za a kai shi India, za a masa operation a India, a kashe kuɗin jirgi a kai, sai sauran matan masu ce dole sai an ba su.
Sai an yi, ba zai yi ba.
Zai yiwu? Zai kin ga wannan daban ne. Kin gane wannan? Ko kuma a ce ke kina da yara, misali suna primary school ko suna nursery school, suna primary, suna nursery school, ni ma kuma ina da yara suna ko secondary school ko suna jami'a ko suna tertiary institutions mu ce hakan nan. Idan za a zo tafiya misali, sai aka siya ma wannan mashin da zai zuwa makaranta saboda kuɗin Mota ya ragu da zai riga zuwa maka, ko kuma saboda watakila yana missing lectures ko wani abu ya tafi, sai kice ke ma naki da yake nursery a siya masa mashin.
Sai an siya, ba zai ba.
Kin gane irin wayannan abubuwan? To ya kamata akwai wayanda ko su suna da bukatu ne na musamman. Sa'annan kin ga a cikin irin wannan ne mata sai kiga ana zuwa wani shirme na daban, to da extent sai kiga mata ta kira wa 'ya'yanta ciwo na ƙarya, ta kala wa 'ya'yanta ciwo na ƙarya.
So ita ma ce 'ya'yanta a rinka
Yau, saboda a ce ita ma 'ya'yanta kaza da kaza ne.
Ikon Allah.
Sa'annan magana da muke faɗa, kamar misali a wurin yanka kamar na dabba ɗin da ake faɗa, su tarin ya zaki wani lokaci Allah ya hore masa zai iya yi, wani lokaci kuma Allah bai hore masa ba. Sa'annan kuma zai zo ya zama kamar mata tana da yara, tana haifan maza, wani tana haifan mata, sai ta ce an cuce ta.
An ci haka.
Kin gane? Sai ta ce an cuce ta. So to tarin ya kamata mu mai da hankalinmu, mu sani cewa a wannan yanayi na kyauta ya kamata mu san me muke ciki. Haka dai kyauta yake. Sannan uba, in kai yanzu misali in na miki kyauta, na ɗauki abu kamar na ce miki Balkisu gashi na baki kyauta, ai na gode, na gode, an jima kuma ba za ki zo ce ba ni ba ni ba.
Ba za ki iya karɓa ba.
Ba ka karɓa. So samari da yawa suna kuskure wanda suke neman 'yan mata, sai kiga mutum ya ɗauki kyauta ya ba yarinya, ya siya mata zannuwa, ya siya mata ɗan gold, ya siya mata waye waye.
Gobe ya ce.
Ai kyauta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ƙara danƙon soyayya. Ko ba ka bane?
Sosai kuwa, Sosai.
Ka siya ka bata, bayan ka siya ka bata kuma an jima sai ka sake dawowa sai ka ce kuma a zo a baka kayanka.
A ba da kayana.
Bai dace ba, bai daidai ba. Uba ne kawai mahaifin ɗa, kuma uba ne kawai yake da yancin ya ba da kyauta. Kin fahimce ni? Yake da yancin idan ya ba da kyauta ya karɓa.
Gobe ya karɓa.
Misali, idan na miki kyautan gida yanzu, kina buƙata, sai na miki kyautan gida. Da aka kwana biyu aka daɗe, sai na zo na ga kawai watakila kina wani alfasha a gidan, wai azubillah, kamar kana abin da ba a dace ba bai dace a gidan ba.
Bai dace a gidan ba,
Ban da yancin karɓa gidan kuma.
To.
Ban, amma uba yana da yanci. Uba misali idan har yana da yaransa, shikenan sai ya ba su kyautan gida, misali a mu yi amfani da gida, ya ba su kyautan gida, sai kawai wata rana ya zo ya dawo sai ya ga ɗansa ɗaya yana amfani da gidan ana caca, ko ya mai da gidan kamar wani semi hotel, ko ya mai da gidan wani iri haka ana ta fama a gidan, tabbas kin san akwai matsala. So uban zai iya cewa na ƙwace gidan, ko kuma siya mata mota.
Ko kuma ya shiga wani matsananci na rayuwa zai iya
Good, ko kuma ko ya siya masa mota. Idan ya siya masa mota, sai ya ɗauki motan daga wannan club din zuwa wancan club din, daga wannan yana kaza kaza, ya je yana da yanci ya karɓa. Ya buɗe masa shago a kasuwa, ya bashi kyautan shago. Bayan ya bashi kyautan shago, sai kawai zai samu banda tara yan mata da yan iska kawai abin ba a matsayinsa na uba zai iya karɓa. Shi ne bashi zai iya karɓa. Saboda haka kin ga wannan superior ne akan uba, shi yake da wannan akan uba. So matamman ya zo ne akan yanayi na cikin gida. Ya kamata mu zauna mu natsu. A yanayi na cikin gida da muke zaune, abubuwa da dama suna faruwa. Mata ya kamata gaskiyan al'amari mu rage kishi, mu san me ya kamata a rayuwa. Kullum muna faɗa, rabon mutum rabonsa ne. Rabon mutum rabonsa ne.
Sosai kuwa, Rabonsa ne.
Matukar in ba mu san wannan ba, komi zai zame mana dalili, komi zai zame mana dalili, komi zai zame mana dalili. To gaskiyan al'amari akwai matsala. Ya kamata mu san wannan. Kin gane? Ya kamata mu san wannan. Sannan a mu duba mu gani, akwai wanda na sani wasu ran sun samu matsala. Abin da take cewa shine, shikenan kullum wancan yaron sai a ce za a kai shi Turai, mu ƴaƴanmu ne ba sa zuwa Turai.
Ba su zuwa Turai.
Eh, mu ma kai ma ka kwanta ciwo. Ta ce wa ɗanta ya kwanta, eh, ta ce wa ɗanta ya kwanta ciwo, ya kwanta ciwo.
Inna lillahi.
Wallahi wasa gaskiya ko sai ciwon gaske kama yaron.
Ya kama shi.
Ciwon gaske, ciwon gaske ya kama yaron, kuma uban ya kwanta ya mutu, babu kuma kuɗin da za ka shi. To an raba gado, ya kwasu kuɗin gadon su ai suka yi.
Lillahi wa
Kin ga ikon Allah ko? Kin ga ikon Allah? Har addu'a take dan shi ma ya kwanta ciwo, wannan turan da ake zuwa su ma su je turan. Wannan ai ya zama hauka, kishi ya zama na dabbanci, ya zama na shirme. Fi sabilillah ya kamata mu shiga hankalinmu. Mu ba dabbobi ba ne, mutane ne masu hankali mu, ko ba ka ba ne? Ni abin da nake faɗa kullum, idan ma ya je sai a gani kaman yana son wasu ne, yana waye waye. To uban kuma ya kamata ya san wani abu. Gaskiyan al'amari ana samu, Hajiya Balki, da kyau kuma ana samu. Uba ne yana da yara da yawa, sai ya fifita wata amarya, ko ya fifita wata na tsakiya, ko ya fifita waye, sai ki ga ya ɗauki mai sunansa, ya ɗauki gida ya bayar. Wani har zaki ga yayi kyautan ma a ɓoye. Yayi kyautan a ɓoye. Sauran 'ya'yansa wani zaki samu ƙaramin ɗansa ya ɗauka ya bayar ma, ya ba manyan suna nan bai ba su ba.
Suna nan bai ba su.
Ko kuma 'ya'yan uwar gidan ya tsane ta, ya ɗauki karan tsanan uwar gidan ya ɗora wa 'ya'yanta, baya ganin 'ya'yan da gashi sam. Su sai ki ga a gida ɗaya ne zaki zauna ki gani ba, Hajiya Bilki, sai ki ga yara wani ɗakin kayansa a yage.
Wasu kuma
A yage za ki ga kayansa a yage. Sai a shekara ba a siya musu kaya ba, sai ya siya kaya ko sai wani abu, sai ya bayar da shi a ɓoye a wani ɗaki, nan kuma sai ya hana su.
To ina ga malama, ga wanda ita kuma maybe bata taba aihuwa ba a cikin gidan, ita kuma ya kyautanta zai kasance?
Kyautanta nata ne ai.
Kyauta sai dai ya musu, in zai musu, ya musu na matan shi ba, ya musu, amma bata aihu ba, bata aihu ba kawai.
So
Bata aihu ba, bata aihu, maganar 'ya'ya ke yi. Maganar, yawwa, ba cuta ba cutarwa in Hajiya Bilki. Yawwa, wannan kawai Allah subhanahu wataala bai bata aihu kuma, amma kin ga irin wayannan ya kamata kuma mu sani akwai wani abin da ya kamata mu riƙa yi a gidan idan dai har akwai cordial understanding, mutual understanding tsakanin su. Abin da ya kamata sai a ɗauki wani yaro sai ma a bata. Irin rayuwar da iyayenmu suka yi Za ki tashi ki waye gari, ba za ki tashi ki gani, ki tashi ma ki san wai kin So ana kara, ana irin wannan karan, ana irin wannan kara.
na da kenan. wannan waye maman.
Aka ga mutum yanzu kamar na san wata, ita ma bata taba haihuwa ba. Ita ma bata taba haihuwa ba. Kin san yar da aka bata ma ranan, wata rana sun zo, ga maman a zaune, ga ita uwar goyon tana zaune, yarinya bata san mamanta ba. Maman kuma yadda ta kai, maman ta burge ni ƙwarai da gaske. Maman ba za ki taba sanin ita ne ta haifi yarinyar ba, ba za ki taba sanin ita ta haifi yarinyar ba. Ta kama ita maman har aka zo aka samu matsala wata rana a auren ta, har ya zo ita shi Mai rikon ma uban, ta ɗauka shine ubanta, aka zo aure ya mutu, kaza kaza.
Marikiya.
Yarinyar find it very difficult ai.
Allah To adjust.
Kin gane? Because ita bata tashi ta san waye babanta ba, ta ɗauka shine babanta.
Babanta.
Kuma maman yaron ne yar uwarta aka bata. So akwai kara irin wannan.
Allah sarki.
So idan dai akwai yara za a iya bayarwa, amma wani sai ki gani son yaran mu yayi ya mana yawa.
Dan za ki ga wasu they will take advantage of maybe su ne masu yara, maybe irin uban da bai san yayi kyauta wa matan shi ba sai wa 'ya'yan. To kin ga irin wannan, ita mata ita bata aihu ba, kuma babu yara, kuma baya yi wa matan, ta ina za ta iya samun wannan kyautan?
Su iyayen ƴaƴan ma, su iyayen ƴaƴan ma sai ga kuntata mata.
Sosai kuwa.
Sai ki ga ana ta kuntata mata, ai ta mata abubuwa, wane ka zo ka je wurin babanka ya kaza kaza.
Ɗana, na'un.
Ku zo, Ɗa kaza kaza kaza. Idan har ma wani gori ake yi, mu dai Allah ya taimake mu, ba salga muke zuwa mu je mu zuba ba, ai ta gaya maka wani abu. Ai Allah subhanahu wataala shi yake kyauta, shi kyauta. Yace lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukuran aw yuzawwijuhu dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima, inji Allah. Allah ya ce sammai, lillahi mulku samai, shi yake da mulkin sammai, ke da mulkin kasai, yake bayar da abin da yake ga dama, yake ya bayar da abin da yake dama. In ya ga dama ya ba mutum 'ya'ya mata zalla, idan ya ga dama ya ba mutum maza zalla. In Allah ga dama mai hada maka yan biyu, in Allah ga dama, in ji Allah ya ce in ya ga dama sai ya barka kuma babu aihuwa.
Haka ne.
Ai kyauta na Allah ne. To idan Allah subhanahu wataala ya ba da ki wannan kyautan da ya bayar, Allah yana buƙatar wani abu ne a wurin kyautan da ya bayar?
Babu ko kaɗan.
Yana buƙatar wani abu ne? Baya buƙatar wani abu a wurin kyautan da ya bayar. Wannan kyautan ɗanka da ka goya shi ka riƙe shi, shi ne kake buƙatar wani abu a wurinsa. In ka masa tarbiyya na gari, gobe zai girma ka samu abin da zaka samu a wurin sa. Kai masa tarbiyya, yayi karatun Qur'ani, yayi sana'a, yayi karatu, yayi wayewa, zai riƙe ka in ka tsufa.
Haka ne.
Idan ka zo ka mutu, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ayyuka uku ake bari bayan ka mutu: ɗa na ƙwarai yana ci wanda zai riƙa maka addu'a. To ɗan nan zai maka addu'a, kana buƙatar addu'arsa ya yau ta kabarinka, kabarinka ya haska kabarinka, kana buƙatar wannan.
Zai addu'a
So abin da ya kamata mu sani cewa ɗa ɗin nan da Allah subhanahu wataala ya baka ba iyawanka ba ne.
Ko kaɗan.
Ɗa da Allah ya baka wallahi ba iyawanka ba ne. Kuma kullu yaumin ina faɗa, idan kika lura wayanda ake wulaƙanta su yawanci a ƙarƙashin riko ɗin ake wulaƙanta su, kina tabbata kina irin kafafa cewa ke mijinki, ke kin aihu, kina da musu wani abu, ko kuma a baki 'ya'yan wasu riko ki ta wulaƙanta su, Ko kuma a baki 'ya'yan da suke ƙarƙashin ki ta wulaƙanta su, sai ki samu sun fi naki albarka.
Wulaƙanta su. Haka ne.
Because Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya wulaƙanta wanda yake ƙarƙashin, ana ɗiba albarkansu, albarkan 'ya'yanka a ba wa'annan.
Ana ba wancan, ana ba wannan.
Kin gane? A ɗiba kuma ki duba ki gani, it's reality ai.
Haka ne.
Duk ɗan da aka bashi wahala, duk ɗan da aka bashi wahala, cikin ikon Allah sai ya zama mai albarka.
Wallahi za ki gani al'amarin shi daban ne sosai kuwa.
Kin gane?
Sosai.
Ya zama mai albarka. So ya kamata mu riƙa yi wa rayuwar mu adalci. Kuma ba wai ko 'ya'ya kawai ko naka 'ya'yan miji ko wani abu ba, a'a. Wata zaki samu 'yan uwanta ma aka ɗauka aka bata. Idan aka ɗauka 'yan uwanta aka bata, misali mijin zai iya cewa ga wannan a bata, sai ta riƙe, ba za ta bayar ba. Idan aka zo aka kawo kaman zannuwa, sai ta riƙa cewa inda ba ni na ɗauko ki ba, ina zaki samu? Ki duba irin gorin.
Za ki samu wannan kan sosai.
Ki duba irin wannan gorin. It's wrong gaskiya, it is very wrong. Mu sani cewa ya kamata mu riƙa buɗe zukatanmu, mu sani cewa abin da naka ne naka ne, abin da ba naka ba ne ba naka ba ne.
Ba naka ba ne,
Ya kamata mu san wannan a rayuwa. Matukar dai za mu zurfa wa kanmu asiri, mu sani cewa kyautan nan da bayarwa yana buɗawa mutum ƙwarai da gaske. Yawa, kyauta ba sadaka ba ne. Mutum ya ce ya maka kyauta, kyauta ba sadaka ba ne. To amma wannan shine position din gaskiyan al'amari. Iyaye maza ya kamata su riƙa considering su ma a matsayin su na iyaye. Gaskiyan al'amari ya kamata ana neman ilimin sanin abubuwa. Ba ko zaka zauna ko ka keɓance wata mata saboda ka ganta wataƙila babanta mai kuɗi, ko ka ganta ta fi kawo maka jere. Wani lokacin sai ki samu ana ma ɗayan ma gori, wataƙila iyayenta talakawa, bata samu kuɗi ta siya ba, ba sana'a, ba komai. Sai ki ga wannan ya je ya ga an kawo mishi royal bed, Kin gane? Royal chairs an kama shi waye, sai ya tare, sai ya bar wancan. Yana mata wani kafafa kwana a gidan, a gadonta ma ya ta gaya mata maganganu. Ƴaƴanta sai kiga special treatment, kiga kaza kaza, sai a riƙa fakewa da ai ubanta mai kuɗi ne, a kwashe a ba su wannan kuma a ba su galala, bai dace ba.
Haka. Akwai wani da na taɓa ji inda yaran duk sun manyanta, so ita amaryan tana da ƙananan yara, sai kiga komai uban sai ba sai ce ai sadaka ne ya bayar, da ya ce to ai kuma sauran yaran fa, amma shi a ganin shi ai sadaka yake ba, saboda yaran ba su nan gidajen shi, most of gidajen shi da yanzu people knows akan cewa waɗannan yaran an riga an bayar, an za ki ji maman ma tana claiming ai sadaka ne, so yana da right da zai iya ba da sadaka ga irin wannan.
Ba musulunci ba ne. Na'am. To kin ga irin wannan abun, kin ga irin wayannan abubuwan. A ko kyauta kai, in ba dai yaranka ba, you must think about it. In dai za ka yi wa 'ya'yanka kyauta, you must go round. In kuma kamar da muka faɗa ne, in dai wannan gasa ne na competition is a different thing entirely. Kowanne da matsayinsa a musulunci. Wallahi ya ja bilki, kowanne da matsayinsa. Kyauta daban, competition daban.
So maybe wani kyauta da sadaka in this issues maybe.
Eh, to sadaka 'ya'yanka za ka yi wa sadaka? 'Ya'yanka ne za ka yi wa sadaka? Babu wanda za ka yi wa sadaka a waje? Kana da 'ya'ya ɗaki duka, ba za ka yi wa kowa sadaka ba, sai 'yan ɗaki ɗaya za ka masa. Wani irin sadaka ne wannan? Let's be realistic to ourselves.
Yeah, haka.
Wani irin sadaka ne wannan? Wani irin sadaka? Sadaka ba su sadaka, su wayannan su ne miskinai a gidan, wayannan ɗan ɗakin su ba fi sabilillah. Let's face reality.
Maybe saboda su ƙanana ne, maybe kafin su girma maybe ya rasu or something kuma.
Saboda ki ji ya ba da sadaka. Idan ya rasu, su ma suna buƙatar sa ai. Suna buƙatar sa. In dai za a yi kyauta ne, ai kyauta. Ai kyauta, a san eh an yi kyauta. It's a different thing entirely.
Su sun manyanta, kowa na tsaye a kan ƙafafuwan shi, su kuma waɗannan yanzu suke tasowa.
Yawwa, an yi kyauta. Eh, to ko whatever, in dai kyauta ne, kai mahaifinsu ne, kyauta matsayinsa kyauta, ya duka ake musu. Kyauta ya duka ake musu kawai. That is just it. It's a different thing entirely. In ka ba mu 'ya'yanka, maybe ka sa, na sa shaguna guda biyar a kasuwa. I want you to understand one thing. Na sa shaguna guda biyar ko guda 10 a kasuwa. Idan ka sa shaguna a kasuwa, duk wanda na ga a shekara cikin ikon Allah, Allah ya albarkace shi ya tara kuɗi kaza, to shago ya zama nashi. Gasa ce, competition ne. So duk wanda ya ƙoƙari ya riƙe shagon, kika ga yaro shago ya bunƙasa, ana ta sayar da abu a kai, riba yayi kaza kaza, ya ba shi shagon. Wancan ba su ce an cuce su ba, tunda su watakila ba su iya business din ba. Kin gane? It's a different thing entirely.
Yeah.
It's a different thing entirely.
Sannan akwai wani situation still, malama, wanda kuma na san shi idan ya tashi yana gidaje wa duka yaransa maza, kuma yana da yara mata suna gidajen sa, ake gansu a cikin wahala ma suke, amma ba su da shi, amma su yara mazan gashi dai suna tsaya kan kafansu, amma su suna da shi.
Na'am. Eh.
Duk kin ce eh akwai bambanci wajen kyauta da yanda ake na ga to, amma malama, in this scenario akwai a lot of irin wannan wanda na ga family are like that.
Yawan kyauta, Eh, to gaskiya yawwa, gaskiyan al'amari inda irin wannan kyautar ne, su ma ƴaƴa matan sai misali yanzu gidan, let's say for example in zai yi kyautan, let's say gidajen worth mu ce 10 10 million, mu ce gidajen worth 10 10 million, kowane ɗansa zai gina masa gida 10 10 million.
Eh.
Me zai yi? Sai ba matan 5 5 million ko su ja business.
Su ma su ja.
Sai su ja business, ko kuma ya nema musu gida, su ma za su iya sa haya. You understand what I mean? Za su iya sa haya, ƴaƴansa ne, za su iya sa haya kuma zai taimake su.
Gaskiya, yeah.
Kin gane irin wannan?
Haka.
So haka ne, so haka ne. Amma majority wallahi inda kika faɗan nan haka ne.
Yeah.
In dai 'ya'ya maza ne, sai ki gani an musu wani irin kyauta. This part, yes, musulunci abin da ya ce shine ba yadda gadon su yake haka ake kyautan. In za ka yi kyauta, yadda gado yake haka ake kyautan.
Haka.
Yadda gado yake, watan ka san mata biyu namiji ɗaya, to haka ake kyautan ma. Inda za ka yi wa 'ya'yan kyauta, sai dai kawai kamar yadda na bayani ɗazu, wanda suke da special case, rashin lafiya ne, a'a makaranta ne, wani larura na rayuwa haka dai, wani abu hakan daban.
Haka.
Kin gane irin wannan? To wannan is a different thing entirely.
Yeah.
Amma dai gaskiyan al'amari so tari ana yin haka, sai kiga in 'ya'yansa maza ne ya gina musu gidaje, sai gina musu gidaje, mun estate ma ya sa su.
Yeah, ya sa su.
Su matan kuma to wani kuma abin da yake yi ba, sai ya ɗauki kuɗin kamar gidajen haka, sai ya siya ma 'ya'yan shi mata kuma gold.
Kuma suna eh. Eh.
Kin ga wani yanayin haka, sai siya ma 'ya'yansa mata gwalagwalai, sai siya musu gold ya equivalent to maybe gidajen, sai kiga to kin ga an yi balancing, an yi balancing.
Haka. Eh. Akwai wani da ji labari something haka, shi ma it excite me a wajen maganan kyautatawa na kyauta.
Na'am.
Yaran shi maza zai musu gidaje. So a cikin gidan shi sai ya flat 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 flat. Kowace mace sai ya damƙa mata key. Ya ce mata idan rayuwa ya kasance gidan mijin ko mutuwa ko wani abu, tana da gidan ubanta, ta shigo ga key nan ta wannan.
Eh, idan kyautan bai fi 1 over 3, an yi kyautan ya ba su 1 over 3 of what he left behind.
So bai yes. Yeah. A cikin gidajen yayi gidajen.
To za a revoke, za a in dai har ko an taba ya kai wani percentage din gado aka taba, in aka zo rabo za a revoking.
Za a yi revoking in dai har an taba wani percentage na gado da ya kai percentage din gadon da ya taba a zuciya, ya ce ya yi kyauta, ya kyauta, aka zo in aka zo rabon gado, aka zo aka samu kyautan da ya yi ya shiga wannan percentage din gadon, za a yi revoking. They will revoke it, yes, za a yi revoking. So amma dai in dai kamar akwai masu shi wanda Allah subhanahu wataala ya hore musu, zai ce gidana na gari kaza na baki kyauta, gidana na wuri kaza na baki kyauta, ko kuma ya gina musu the same house, ya ce wannan baya cikin gado. So yana mai kuɗin gaske ne, wannan baya cikin gado. Hajiya Maimuna, wannan naki ne. Hajiya Balki, wannan naki ne. Hajiya Aisha, wancan naki ne. Eh, wancan naki ne. Ya raba.
Haka, ya raba.
Ya raba, kuma yana da kuɗin, so he's allowed, it's okay. It's
Okay, yeah. Sorry, on the conclusion, akan kin yi mentioning idan za a iya revoking wajen gado. So does that mean akan cewa aka yi kyauta, idan ya wa za a yi wajen
In aka zo kyauta, in akwai percentage in gado, idan har ya zo kai aka zo masu rabon gado suka zo, ya zo aka taba wannan percentage din, aka zo aka haɗa, sai aka ga wannan ma nashi ne amma ya kyautar, kuma ya zo ya taba wannan din, sai a yi revoking, za a yi revoking, to be revoked. To be revoked. So kin irin wayannan abubuwan, sometimes you have to find out. Yanzu inda ce yau ana yin haka, mun san me muke yi. Idan aka zo misali za a zo a yi kyautan, an je in har za a taba a zo a yi wayo. Yanzu somebody like kamar mutum ne ya zo ya ce wai ya yi wasiyar duk kuɗin shi kaza kaza, ya ce in na mutu kaza kaza ya yi waye. Akwai abubuwan da dama da ya kamata da, anyway, there are so many things da ya kamata a dudduba. Eh, tunda maganar da ya kyauta muke, there are so many things da ya kamata a dudduba, yawwa. So many things da ya kamata a duba kuma a san cewa me ake ciki. Amma dai gaskiya kamata abin da muke faɗa shine mazaje ya kamata su san cewa hakki da Allah subhanahu wataala ya dora musu ya kamata su riƙa gyara.
Su ringa
Gaskiya dinga gyara, dan wallahi gidaje da yawa ana bambanci gaskiya.
Sosai, malama.
Al'amari kika duba mutanen mu da yawa wallahi ba su san aure ba. Gaskiyan al'amari in Hajiya Bilki, ana kwamacala aure, wallahi ba a san aure ba.
Babu adalci.
Babu adalci. Say that again, you can mention and say it again.
Wallahi tallahi.
Wallahi babu, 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 babu. Wallahi akwai masu tsoron Allah, ba mu ce duka babu adalci ba, amma tabbas akwai maza masu tsoron Allah wanda suka san me suke. Kuma yawanci bari mu faɗa miki wani abu dama ko namiji ya kamata ka tsayu a gidanka. Namiji ya kamata ka tsayu a gidanka. Inda matuƙar namiji ya tsayu a gidansa, ba shi da kwaɗayi, yayi wani abu, to wallahi zaka iya control ɗin mace. Zaka iya. Amma dai kuna 50-50 a gida, ko kuma kuna 80-50, kuna, sorry, kuna 80-20, ko kuna 70-30, mata ne take ɗaukan 70, kana ɗaukan 30, ko kuma ana 90-10, kuma ka zo kana kafafa, kana bunƙasa, kana cewa kai ne mai gida, kaza kaza, maka kallon hadarin kaji, kana inda kake iya kenan, kaza kaza. Sai an zo ko kuma dare yayi, sai ka fara cewa kin san aljannan ke bata ƙoshi ba, irin wayannan abubuwa.
Ana
There are so many things, wallahi, so many things. Kin gane irin wannan abu? Okay, wani kuma ya kamata ya san cewa matarsa ma jarabawansa ne. Wallahi akwai wanda aure ma jarabawansa ne. Ya je duk yadda yake so ya samu daidai da shi, ba zai iya samu daidai da shi ba duk yadda yake so. A cikin 'ya'yan kuma haka, 'ya'yan su ma akwai jarabawa.
Sosai.
Akwai jarabawa, kowa da irin nashi jarabawa. So ni dai whatever, kullum abin da nake faɗa, program ɗin mu, mu gudu tare ne mu tsira tare, mu zamanto masu addu'a, mu zamanto masu kyautata wa mutane, maƙotan mu, 'yan uwa, mu zamanto masu kyautata musu. Kar mu zamanto muna ɗaukan gefe ɗaya, muna barin rayuwar mu, muna barin wani gefe.
Ana barin wani, sosai kuwa, Sosai kuwa.
Gaskiyan al'amari, yara kuma, gaskiyan al'amari, mu yi ƙoƙarin mu daina nuna musu bambanci.
Kuma shi yake kawo nan gaban fa, malama.
Mu daina nuna musu bambanci.
Wallahi shi yake kawowa, yake raba kan family.
I can remember vividly irin wannan bambanci, yes, irin wannan bambanci. Naga abin da ya faru, wani sai da ya sa ma brother shi ƙwaya.
Inna lillahi
Ya sa masa ƙwaya, he almost killed the brother. He almost killed him. Ya sa masa, ya tafi. Da ya tafi, aka zo aka kira, irin abin da kyautar da muke faɗa. Da aka zo yaron wannan brother survived, kuma wansa ne, he survived. Aka kira shi, sai ya ce wa baban, sai aka zo aka ce, aka zo aka kama shi, aka ce eh, shine an gan shi ya sa kaza kaza. Wasu abokan suka ce a dama ya ce zai kashe dan uwan.
Inna
Aka nemo, sai ya ce eh, shine. He said it directly, ya ce shine.
Boldly.
Ya ce baba yana kuka, ce baba laifinka ne, mu ba 'ya'ya ba ne, saboda aka gwara a kashe shi. Ki duba, kin ga lokacin Annabi Yusuf ma, kin ga yadda aka yi wa Annabi Yusuf, kin ga yadda aka yi. So it's like that. Akwai wannan envy. As a father, dole ka zauna ka yi ƙoƙari ka tattara 'ya'yanka. Ka tattara 'ya'yanka kuma ka nuna wa 'ya'yanka son juna, ka nuna wa 'ya'yanka son 'yan uwansu, matanka, cewa iyayensu ne, because akwai rai akwai mutuwa.
Uwansu sosai.
Da so many things ya kamata ka riƙa nuna musu, ka san me kake ciki. Amma dai gaskiyan al'amari in ka zo ka ce, nuna bambanci ne yake yake kawo abubuwa da kuma wallahi ana nuna bambancin nan.
Haka ne. Gaskiya wannan nuna bambanci a zuriya bisa wannan abun ka kyauta sosai.
Ana nuna bambanci kuma, sorry to say, tunda muna maganan kyauta ne wani abu, wani lokaci sai ki samu uwa ita ma za ki samu 'ya'yanta ne hakan nan, sai ki ga baban baya na tana nuna bambanci, wannan dan mai kuɗi ne, wancan talaka ne.
Kyauta.
Sai ki ga ƙarami ne shi a gidan, amma shi ne yake faɗan abin da ake yi a gidan, saboda uwar bata isa ba, shi wancan bai isa ba, shi ne babba, yana da komi, yana da mutunci, yana da kima, amma da yake wancan yana da kuɗi, yana da motoci, yana da waye, shi ake kulawa.
Sosai kuwa.
To kin ga irin wayannan abubuwa yana kawo gaba. Sai kiga irin wayannan wallahi har wasu su fara bin yan tsubbu, yan boka, ana wani ana jefe jefe, ana wani abu da ba shine ba. Ya kamata mu gyara gaskiya al'amari kuma mu san ilimin al'amura kafin mu fada
Kafin mu fada ciki. Haka ne. To mun gode malama, Allah ya ƙara ilimi, Allah mai da ke gida lafiya. So idan Allah Ubangiji ya kai mu wani sati, za mu sake dawowa mu ci gaba da bada gudunmawa a cikin al'ummar ma. Salam, sai wani sati insha Allah.